نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Sautin ba ƙarfi. Na ce sautin kamar ba ƙarfi. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da 27 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 27 a ci. Akwai mai martaba sarkin Bununu, Alhaji Jibrin Ɗanlami Alhassan, wanda yana tare da mu, muna masa barka da zuwa, da fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya biya shi ladan wannan tattaki na zumunci da ya yi wajen kawo mana wannan ziyara. Allah Subhanahu wata'ala ya sa masa a mizani, kuma ya yi masa riƙo a bisa nauyi da ɗawainiyar da take wuyansa. Sannan muna tare da ɗan uwa Dr. Ɗanjuma Dabo, sannan da wakilin shugaban Shari'a Commission, Sheikh Yakubu Gero, duk muna musu barka da zuwa. Kamar yadda muke marabtar ɗan uwanmu da suka zo daga Gombe, akwai ɗan uwa Dr. Umar Dokaji da ɗan uwa Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Sannan a nan muna tare da Malam Babangida Suleiman, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na nan jiha. Sannan akwai Honorable Bakari Dalhatu, wanda shi ma muna tare da shi. Akwai ‘yan uwa da dama da suka zo daga Kano, wanda watakila ba zan iya faɗar su duka ba. Saboda haka sai a yi haƙuri da waɗanda za mu ambaci sunayensu, sauran ma suna cikin zukatanmu insha Allahu. Sannan abin da suka yi na aikin alkhairi na zumunci, Allah Subhanahu wata'ala zai saka musu a kansa insha Allahu da kyakkyawan sakamako. Akwai ‘yan uwa abokan da'awa, abokan aiki da suka zo daga BUK, Jami'ar Bayero ta Kano. Akwai ɗan uwa Professor Usman Aliyu Dutsen Ma da Professor Nura Ibrahim da kuma Dr. Kabiru Mustapha Umar, da dukkaninsu malamai ne a Jami'ar Bayero, kuma abokan da'awa ne koyaushe ana tare. Sun girmama wannan majalisi, sun kawo mana wannan ziyara a wannan lokaci da muke rufe wannan karatu. Akwai ‘yan uwanmu da suka saba zuwa duk shekara da su muke wannan khatma, ba su taɓa gajiyawa ba, wanda da an gansu an ga cewa rana ta zo, abin nan aiki ya zo ƙarshe, aski ya zo gaban goshi. Duka muna musu barka da zuwa. Akwai ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Abu Maryam, limami a masallacin Jami'ul Ikhlas da ke Kano, kuma ɗaya daga cikin malamai masu da'awa. Suna tare da ɗan uwa Alhaji Muslim Sani da kuma Alhaji Abdullahi Tara, sannan da babban jami'in ɗan sanda, sannan kuma abokin da'awa, a CSP Magaji Idris. Akwai Alhaji Tijjani Abdulrahman, wanda shi ma duk shekara da shi muke wannan khatma. Hakanan muna tare da Alhaji Abubakar Adam, wanda shi ma duk shekara suna tare da mu. Tare da shi akwai Dr. Adnan Shafi'u da kuma Dr. Salisu, Malam Salisu Umar, tsohon kwamandan Hisba na Kano, ko in ce na Fagge Local Government, kada in haɗa ka rigima da. A tare da shi akwai Dr. Adnan Shafi'u, mun ambace shi. Akwai Dr. Hamza Sukoya, shi ma muna tare da shi. Akwai babban limaminmu na jami'a na masallacin Al-Imam Al-Bukhari, Barista Isaac Adam, shi ma muna tare da shi. Ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, masu da'awa, masu himma. Haka nan muna tare da Alhaji Muhammad Abdulkadir, ɗaya daga cikin 'yan kwamitinmu na masallacin Al-Imam Al-Bukhari ko kuma senta ta Al-Imam Al-Bukhari. Akwai Alhaji Halilu Getso, ɗaya daga cikin masu taimakawa harkar da'awa a Kano. Akwai tawagar su Malam Sadi Wada da kuma Malam Nasiru, wanda duk muna tare da sunan.
'Yan uwa da suka halarci wannan guri da dama, wataƙila lokaci ba zai ba mu dama duk mu ambace su ba, amma duk suna zukatanmu, kuma muna godiya da wannan karramawa da suka yi mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma yadda suka zo gida, yadda suka zo nan, Allah ya mai da mu tare gida lafiya. Ubangiji kuma ya sa a mizani.
Amin.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن أبصارهن وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن لبعولتهن أو آبائهن أو آبائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Wa qul lil mu'minati, ka gaya wa mata mu'minai, yaghdudna min absarihinna, su kame idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjinsu, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga gare shi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, kuma su sanya lullubinsu akan wuyayen rigunansu. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada su bayyana adansu sai ga mazajensu na aure, aw aba'ihinna ko iyayensu, aw aba'i bu'ulatihinna ko iyayen mazajensu na aure, aw abna'ihinna ko ƴaƴansu, aw abna'i bu'ulatihinna ko ƴaƴan mazajensu na aure, su domin neman buƙatar su waɗanda ba masu buƙatar sha'awar mata ba. Aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko kuma mata ko kuma yara waɗanda kada su bayyana tsiraicin su, kuma su yi amfani da tsiraicin su inda bai dace ba. Hakanan su ma mata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya goya wancan umarni da wannan umarni dan a nuna cewa duka umarnin iri ɗaya ne. An-nisa'u shaqa'iqur rijal, irin hukuncin da aka dora akan maza. Sai kuma insha Allah baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya ara mana lokaci, ya ara mana lafiya, to za mu zo mu ci gaba. Don haka kamar yadda na ce, za mu kwana a daji, amma daji mai security, daji ne wanda yake cike da tsaro, babu fargaba insha Allah. Fatan mu Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga adan nasu. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi Ado guda biyu, wanda ɗaya ya haramta bayyana shi, mata kar su bayyana shi, ɗaya kuma ya yi togaciyarsa cewa suna iya bayyana wannan. Azzina ghairu zahira, zinar da ba ta fili ba, ba ta sarari ba, wanda Allah ce kar su bayyana ta. Sannan akwai azzinatu zahira, ita ce illa ma zahara minha, ita kuma Allah subhanahu wataala ya yi togaciyarta cewa dan mace ta bayyana wannan zinar, wato wannan adon na sarari, ba ta yi laifi ba. To wanne ne ado na sarari? Wanne ne ado na sarari wanda Allah subhanahu wataala ya haramta wa mace, ya halatta wa mace ta bayyana? To a nan an samu maganganu na malamai wanda Ash-Shinqiti alaihi rahmatullah ya dunkule su maganganu guda uku, duk da cewa in aka ta ƙara takure su za su iya komawa maganganu ne guda biyu. Magana ta farko, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana na ado. Bayyananniyar adon shine adon da ba asalin, wato ba daga asalin halittarsu ba, ba daga asalin halittarsu ba. Tafsiri na farko kenan, shine tafsirin Abdullahi dan Abbas da waɗanda suke tare da shi, cewa tufafin da take sanye da su, wanda ta yi hijabi ta sa ta rufe jikinta, to dole dai tufafi ne za ta rufe, saboda haka akwai tufar da za ta bayyana, zahiru thiyab. To wannan shine abin da aka yi togaciya. Don haka idan mace ta sa hijabi, abin da zai bayyana na hijabin wanda dole ne za a gan shi, to wannan shine abin da aka yi togaciya. Wannan shine kaulin farko, shine kaulin Abdullahi dan Mas'ud da waɗanda suke tare da shi. Akwai kauli na biyu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga wannan adan. Suka ce a nan ana nufin adan da ba daga asalin halitta sai ba daga asalin halitta ta yake ba, amma kuma yana tare da ita, dole in za a ga wannan adan sai an ga wani ɓangare na halittarta. Shine suka yi misali da alkuhul da alkhidab, wato kwalli ko kuma lalle. Dole in dai sa kwalli za a ga kwalli, to kaga sai an ga fuskarta. Saboda haka in kuma ta sa lalle za a ga lallen hannunta, sai an ga hannunta, ko asiwar, ko abin asiwar, wato awarwaro da za ta saka a hannunta, to sai an ga hannunta, Allah akalla za a ga tsintsiyar hannunta. To suka ce wannan shine kauli na biyu, wato abin da aka yarda dan ta bayyana shi babu komai shine abin da yake da alaka da wata gaba ta jikinta. Ado ne yana da alaka da wata gaba ta jikinta, in za a gan shi sai an ga wannan gabar. Ba za a ga kwallin da ta sa a idonta ba sai an ga fuskarta, ba za a ga lallan da yake jikin hannunta ba sai an ga hannunta. To wannan shine aka yi togaciya. Kauli na uku su ne abin wanda suka ce abin da aka yi togaciya shine ado da yake asalin halittarta ne, asalin halittarta ne. Suka ce shine fuska da kuma tafin hannu, fuska da tafin hannaye biyu. Ce wannan wani abu ne na kyau a tare da ita wanda kuma asalin halittarta ne, an ya je mata cewa tana iya bayyana wannan. Wannan shine kaulin Abdullahi dan Abbas, kuma shine kaulin jumhur na malamai. Yawancin malamai akan sa suke, al'immatu thalatha duka suna kan wannan kauli na uku. Idan muka duba da kauli na biyu da na uku za su iya zama abu ɗaya, tunda shi ma kauli na biyu ma'al ɗinsa ƙarshe makoma ne shine a ga fuska ko a ga tafin hannaye, a ga fuska ko a ga tafin hannaye, duk da cewa sun fassara zinar da cewa al-khidab da al-kuhul da as-siwar, wato kayan ado da za a saka a jiki wanda zai sa ganin su zai sa a ga fuskarta. Suka ce to wannan shine aka yi togaciya. To kamar yadda muka ce, Abdullahi dan Mas'ud ya fassara illa ma zahara minha da cewa tufafi ake nufi, tufafi ake nufi. Wannan ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud ta fuskoki da yawa, an rawaito shi ta hanyoyi da dama cewa Abdullahi dan Mas'ud haka yake fassara illa ma zahara minha, cewa tufafi ake nufi. Kuma daga cikin tabi'ai akwai waɗanda suka tafi akan wannan tafsirin nashi, kamar Abu Ishaq As-Sabi'i, kamar Ibrahim An-Nakhai, da irin su Abu Al-Ahwas Sallam ibn Sulaim Al-Hanafi, Abu Al-Jawza Aus ibn Abdullah Ar-Rib'i, da Abu Salih Al-Hanafi, da Al-Hasan Al-Basri a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa biyu, da kuma Muhammad ibn Sirin. Waɗanda duk suna daga cikin tabi'ai waɗanda ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud wajen fassara illa ma zahara minha shine ra'ayinsu. Kuma daga cikin malamai masana tafsiri da suka zaɓi wannan ra'ayin cewa shine tafsirin ayar akwai Al-Hafiz Ibn Kathir.
Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma ya ɗauki wannan tafsirin na Abdullahi dan Abbas. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad Ibn Hanbal kamar yadda zamu gani. Haka nan Al-Allamatu Sa'di a cikin Taysirul Karim Ar-Rahman shi ma ya tafi akan wannan. Haka nan Al-Allamatu Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan da kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, waɗannan duka sun tafi akan fassara ta farko. Ibn Kathir alaihi rahmatullah da ya zo fassara ayar wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ay la yuzhirna shay'an min az-zinati lil ajanibi, sai ya fassara ayar da cewa kas su bayyana wani abu na adansu ga mazan da ba muharraman su ba, illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, sai abinda ba zai yiwu ba a rufe shi, abinda ba zai ya koyu ba. Sai ya ce wa qala Ibn Mas'ud kar rida'i was thiyabi, kamar mayafi da za ta dafa ko tufafin da za ta sa na hijabinta. يعني على ما كان يتعاناه نساء العرب من المقنعة التي تجلل ثيابها. Ce abinda Abdullahi dan Mas'ud yake nufi shine abinda Larabawa suke sawa na mayafi bayan mace ta sa tufafinta na kwalliya, sai kuma ta ɗauko wata riga ko wani mayafi ko wani gwado sai ta rufe wannan rigunan rigar da take jikinta. Wa ma yabdu min asafil thiyabi fala haraja alayhi, abinda zai dan fito daga wato can kasan tufafin da suke jikinta, dan wani ɓangare na tufafin su fito daga ƙasa, ce wannan babu laifi. Li'anna hadha la yumkinu ikhfa'uhu, domin dai da ta so ta ɓoye wannan ba zai boyi ba. Wa nadhiruhu fi ziyyin nisa ma yadhharu min izariha, kamar mace ta daura zani sannan ta saka hijabi, to kuma amma wani gefen zanin daga can ƙasa wato zai riƙa bayyana, ce to duk wannan baya daga ciki. Wa ma la yumkinu ikhfa'uhu, da abinda ba zai yi a ɓoye shi ba. Kaga wannan shine tafsirin da Ibn Kathir alaihi rahmatullah ya karkata zuwa gare shi na tafsirin illa ma zahara minha. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, malamin sa wato Ibn Kathir ya saba wa mazhabarsa ta Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yana tare da waɗanda suka fassara illa ma zahara minha da cewa ana nufin alwajhu wal kaffan, ana nufin alwajhu wal kaffain, ana nufin fuska da tafukan hannaye biyu. Ya karkata zuwa ga ra'ayin malaminsa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah ya lissafa maganar Ibn Mas'ud ita ce ƙarshen magana ta wato da ta tabbata a fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akan ta na wannan ayar. Ibn Taymiyyah yana ga fassarar da Ibn Mas'ud ya ita ce ta ƙarshe, fassarar da Annabi ya bar sahabbai akan ta. Fassara Abdullahi dan Mas'ud yana ga Abdullahi dan Abbas yana ga fassara ce ta farko, dan yana cewa wa haqiqatul amri anna Allah ja'ala zinata zinatayn, yace haƙiƙanin al'amarin Allah ya sanya adan ado da yake magana akan sa a wannan aya ado guda biyu, wala yubdina zinatahunna ado na farko, illa ma zahara minha shi ma ado ne na biyu. Yace akwai zinatun zahira, akwai zinatun ghairu zahira, akwai adon da yake na bayyane, akwai wanda ba a bayyane yake ba. Wajawwaza laha ibda'a zinatiha adh-dhahira li ghairi az-zawj wa dhawi al-maharim. Allah ya halatta wa mace ta bayyana adanta na zahiri, adanta na fili na sarari ga wanda ba mijinta ba ko kuma waɗanda ba muharramanta ba. Wa kanu qabla an tanzila ayatul hijab. Ibn Taymiyyah yace mata wato sahabbai sun kasance kafin a saukar da ayar da ta yi magana akan hijabi, kana nisa'u yakhrujna bila jilbab, mata suna fita ba tare da jilbab ba. Jilbab shine abin da muke cewa hijabi. Jilbab shine abin da da Hausa muke kira hijabi. Kalmar hijab da Larabci tana nufin mata su tsaya a gida, kada su riƙa fita suna cakuɗeɗeniya da maza. Wannan shine hijab. Idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambaye su abin amfani, to ku tambaye su ta bayan katanga. Wato kada sai kun shiga kun gauraye da su sannan ku ce su ba ku abin da kuke nema. A'a, ku tsaya ta bayan katanga ku tambaye su. Wannan shine hijab. Mace zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. Abinda da Hausa muke cewa tsari shine hijab. Amma an ari kalmar ayya ana amfani da ita a matsayin aljilbab. Aljilbab shine tufafin da mayafin da mace take rufe adanta da shi, shine ake kira aljilbab. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. To shine Ibnu Taymiyyah yake cewa mata kafin a saukar da ayar hijab suna fita ba tare da hijabi ba. Yara rajul wajhaha wa yadayha, ce Namiji wanda ba mijinta ba, ba kuma ɗan uwanta ba, muharraminta ba, zai iya ganin fuskarta da hannayenta. Wa kana idh zaka yajuzu laha an tuzhira alwajha wal kaffayn. Ibn Taymiyyah ce a wannan lokacin kafin ayar hijabi ta sauka, mace tana iya bayyana fuskarta da tafukan hannayenta. Wa kana hina idh yazulu an-nadaru ilayhima. A daidai wancan lokacin kafin saukar ayar da ta nuna a rufe, ana iya kallo, ya halatta a kalla, li'annahu yajuzu laha izharuhu, saboda bayyanawar gare ta ya halatta. Thumma lamma anzala Allahu azza wa jalla ayatul hijab, sai ce to yayin da Allah ya saukar da ayatul hijab, ya ayyuhal ladina amanu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa matansa da 'ya'yansa mata da matan mu'minai cewa su sanya lullubinsu a jikinsu, sanya lullubinsu a jikinsu. Yace hujiban nisa'u anir rijal, sai aka yi wa maza tsari, wato mata tsari daga mata, daga maza. Sai ya ci gaba da cewa fa idza kunna ma'muratin bil jilbabi li alla yu'rafna. Yace to idan ya zanto mata an musu umarni su sa jilbab dan kada in suna ma tafiya a gane cewa wace ce wannan, ka ama gane su. Yace wa huwa satrul wajhi aw satrul wajhi bin niqabi. Sai ya fassara jilbab da cewa shine mace ta rufe abin da za ta yi, mayafin da za ta sa a jikinta ta rufe fuskarta da shi, ko ta yi amfani da niqabi ta rufe fuskarta da shi. Sai ya ce kana alwajhu wal yadani min az-zinati. To lokacin da wannan hukunci ya so, sai ya zanto alwajhu wal yadani min az-zinati allati umirat alla tuzhiraha lil ajanibi. Sai ya zama fuska da hannaye su ma sun shiga cikin adan da aka umarci mace kar ta bayyana wa maza wanda ba muharramanta ba, ba kuma mijinta ba. Fama baqiya yahillu lil ajanibi an-nazaru, fama baqiya yahillu lil ajanibi an-nazaru illa ila ath-thiyab at-tahira adh-dhahira. Yace to daga lokacin sai ya zama babu wani abin da ya zama an halatta namiji ya kalla a jikin macen da ba mace ba muharramarsa ba, ba matarsa ba, sai tufafinta na zahiri, wato su ne wannan hijabin da ta rufe jikinta. Sai ya ce fa Ibn Mas'ud zakara akhir al-amrayn. Sai ce maganar Ibn Mas'ud ya faɗi al'amarin, wato al'amarin ƙarshe, al'amarin ƙarshe na fassarar ayar. Wa Ibn Abbas zakara awwal al-amrayn. Shi kuma Ibn Abbas ya faɗi al'amarin a farkon al'amari kafin wannan hukunci ya sauka. Wannan shine a dunkule ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ga ya karkata zuwa ga ra'ayin Abdullahi dan Abbas, ya kuma fifita Abdullahi dan Mas'ud, ya kuma fifita shi akan ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Amma jumhur, mafiya yawan malamai, su kuma sun zama sabanin haka. Jumhurul mufassirin min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum, sahabbai da tabi'ai da wanda suka zo bayan su duka sun karkata ne zuwa ga fassarar Abdullahi dan Abbas cewa illa ma zahara minha shine alwajhu wal kaffan, sai abin da ya bayyana daga ita mace shine fuska da kuma tafukan hannu biyu. Sun kawo maganganunsu da ibarat daban-daban, ibarat da cikin salo iri-iri, kowa ya wani ya ce abin da ya shafi kwalli da lalle, wani ya ce zobe, wani kowa yana faɗar wani abu wanda idan ka koma za ga cewa yana komawa ne zuwa ga fuska dai da hannaye, kamar yadda muka faɗa a lokacin da muka tattara maganganun guda guda uku muka ambace su. Daga cikin waɗanda aka ruwaito sun tafi akan wannan fasarar cewa alwajhu wal kaffani ake nufi da illa ma zahara minha, akwai Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Fasararsa tana nan cikin littattafai da yawa. Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra ya kawo asar din Abdullahi dan Abbas da sanadi sahihi. Haka nan Yahya ibn Sallam a cikin tafsirin sa, Ibn Abi Shayba a cikin littafin Al-Musannaf, Ibn Jarir at-Tabari a Jami'ul Bayan, haka nan Ibn Abi Hatim a tafsirin sa, sun kawo su ta hanyoyi daban-daban daga Abdullahi dan Abbas. Saboda haka asar ne tabbatacce zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Haka nan Ibn Umar shi ma ra'ayinsa daidai yake da ra'ayin Abdullahi dan Abbas, sai dai ra'ayin Abdullahi dan Abbas a fassarar aya yafi shahara, yafi na Ibn Umar shahara, amma na Ibn Umar shi ma yana nan a cikin tafsirin Ibn Abi Hatim. Haka nan Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Al-Suyuti a cikin littafin Ad-Durr al-Mansur ya kawo shi, ya jingina shi zuwa ga Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa.
Hakanan shine ra'ayin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin littafin Al-Jami' na Abdullahi ibn Wahab. Al-Jami' na Ibn Wahab ya kawo wannan fassarar daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu. Hakanan Al-Miswar ibn Makhrama radiyallahu anhu, shi ma yana cikin tafsirin Abdurrazzaq As-San'ani da kuma Ibn Jarir At-Tabari, Jami'ul Bayan. Hakanan waɗannan duka za mu ga cewa sahabbai ne waɗanda an ruwaito irin ra'ayinsu, irin ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Kaga kenan jumhur suna tare da Abdullahi dan Abbas ko a cikin sahabbai waɗanda aka yi ruwayar. Banda Ibn Abbas, banda Ibn Mas'ud, a kaulin farko banda Ibn Mas'ud babu wani wanda daga cikin sahabbai na ga an danganta masa wannan ra'ayin sai Abdullahi dan Mas'ud. Shine aka ruwaito maganar daga bakinsa ta hanyoyi daban-daban. Amma ra'ayin Abdullahi dan Abbas ya zo a ruwayoyin sahabbai daban-daban. A cikin tabi'ai akwai Abu Salih Zakwan Samman, akwai Ziyad ibn Abi Maryam, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Mujahid ibn Jabr, akwai Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas. Waɗanda duka ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne, da haka babu mamaki in ya zanto ra'ayinsu daidai yake da ra'ayin malaminsu. Akwai Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, akwai Ata ibn Abi Rabah, Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, Makhul, Abu Abdullah ash-Shami, Isma'il as-Suddi, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Waɗannan dukansu tabi'ai ne, dukansu tabi'ai ne, duk ra'ayinsu ɗaya da ra'ayin Abdullahi dan Abbas. Sai muka ce wannan shine ra'ayin jumhur, shine ra'ayin jumhur. Haka nan Muqatil ibn Sulaiman a tafsirinsa, haka nan Abdul Warith ibn Sa'id, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shi ma wannan shine ra'ayinsa. Shi yasa Ibn Abdul Barr al-Maliki a cikin littafinsa At-Tamhid sai yake cewa wa ala qawl Ibn Abbas al-fuqaha fi hadha, wa ala qawl Ibn Abbas wa Ibn Umar al-fuqaha fi hadha al-bab. Wato akan maganar Ibn Abbas da Ibn Umar malaman fiqh suke a wannan babin, a babin fassara illa ma zahara minha, illa ma zahara minha me ake nufi, ya ce akan wannan suke. Kuma wannan shine kaulin da Ibn Jarir at-Tabari ya rajjaha. Na minti 30. To kun san daman yau sai dai a taba kamar da na ga muku, ko ba na so a dajin nan za mu tsaya, amma hankalinku ya kwanta, daji ne mai security insha Allah, babu matsala. To wannan fassara ta biyu ita ce fassarar Abdul Shaykh al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, shi ma ita ya dogara akan ta. Shi ma yi magana wanda cikin maganarsa akwai wani abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani, duk da shi ma ra'ayinsa kenan, ra'ayinsu sabanin Hanabila, wanda za mu ji ra'ayin Imam Ahmad a nan gaba cikin al'a'immatul arba, shi ya keɓanta da tsanantawa cewa ko farshinta. Saboda haka dole mu haƙura mu dakata a wannan gabar, amma kamar yadda kuka gani cewa bincike bai ƙare ba, tunda akwai buƙatar mu ji cewa yaya mata suka kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaya rufe fuskar da rufe hannayen tilas ne ko ba tilas ba ne, mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba ne, addini ne ko al'ada ce. Insha Allah wannan duka in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya za mu tattauna wannan mas'alar a faɗaɗe bi iznillahi, wataƙila a zama uku ko huɗu kamar yadda na yi muku alkawari bi iznillah. Kuma da wannan ne duka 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 muka zo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara, da muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana abin da muka yi na daidai, abin da muka yi na kuskure Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. A cikin bakinmu akwai Alhaji Kabiru Lawan, maƙocina, ban gan shi ba kuma ba mu ambace shi ba. Muna masa barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Daga ƙarshe, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da yardarsa da rahamarsa da luɗufinsa ya ba mu dama muka samu haɗuwa a wannan masallaci a wannan shekara ta 1447 Hijiriya, shekarar miladiya 2026, muka gabatar da wannan tafsiri a cikin waɗannan kwanaki 27 a wannan masallaci na Gwallaga mai albarka. Muna yi wa Allah godiya marar iyaka bisa ga wannan ni'ima Wacce ba mu da abin da za mu iya yi mu biya wannan ni'ima da Ubangiji ya mana, sai dai mu gode masa da kyawawan ayyukanmu, mu gode masa da kyawawan yabo da za mu yi masa. Allah subhanahu wataala ya maimaita mana cikin aminci. Sannan kuma kamar yadda aka sani cewa duk wani wanda ya ba da wata gudunmawa, mukan masa godiya da addu'a da fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi. Farkon waɗanda za mu miƙa godiyar mu gare su sune kwamitin tafsiri. Kwamitin tafsiri na wannan masallaci wanda yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Ilyas Sardaunan Misau. Muna musu fatan alkhairi da addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu wannan ƙoƙari nasu. Haka nan muna godiya zuwa ga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wato Bauchi Local Government, ta ƙaramar hukumar Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulkadir Mijin Yawa. Muna yi masa godiya, kuna musu godiya bisa wannan ƙoƙari da suke ta yi shekara da shekaru, kamar yadda muke godiya ga limamin wannan masallaci, Sheikh Al-Imam Suleiman Yusuf Bashir. Allah subhanahu wataala ya karɓa da gare su, ya saka musu da alkhairi. Haka nan ƙungiyar Izala ta jiha ƙarƙashin jagorancin Professor Zubair Madaki, wanda ya kawo mana ziyara kafa da kafa hannan ya halarci wannan tafsiri namu, da kuma irin yadda yake sa ido da kulawa, shi ma Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muke godiya ga uwar Izala ta ƙasa gaba ɗaya, wanda da kulawarsu da damuwarsu da ainihin hoɓɓasa da suke yi duk shekara wajen ganin cewa an yi tafsiri a ko'ina a cikin ƙasar nan har ma da ƙasashen maƙota, an isar da saƙon Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ƙoƙari da suke yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Al-Imam Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da albarka, shi da waɗanda suke tare da shi, mataimakansa wanda suke aiki ba dare ba rana don tabbatar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashen maƙota. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagoranci. Kamar yadda har ila yau muna isar da godiyarmu ga gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, da shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke dafa ma wannan majalisi da wannan zama. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu kyakkyawan zaɓi. Haka nan muna godiya ga masarautar Bauchi, ga mai martaba Dr. Rilwanu Suleiman da ‘yan fadansa, waɗanda har koyaushe muke samun goyon baya daga wajensu da addu'o'i na alkhairi da suke ƙara mana ƙarfin gwiwa a duk shekara muka zo wannan tafsiri, kuma har mu tafi wasu daga cikin ‘yan fadansa, manyan fadawansa, muna tare da su a wannan zama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya kai wannan cikin mizanin ladansu. Akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa wannan tafsiri a kafofin watsa labarai na talabijin da na rediyo da na zamani, waɗanda duk shekara mukan ambace su domin musu addu'a. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Akwai shafin mu da muke sawa wanda ƴan uwa suke kula da shi. Akwai Sunna TV wanda take ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Adam Disina, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Wusal TV wanda ita ma tana daga cikin waɗanda suka ɗauki ainihin gabarin isar da wannan tafsiri namu a wannan wata. Akwai Manara TV wanda ya ɗauki nauyi, Badawiya Pharmaceutical Company, wanda suka ɗauki nauyi duk shekara suke ɗaukan nauyin nuna wannan tafsiri a tashar Manara TV. Akwai Africa TV wanda Shenzhen Global Company suke ɗaukan nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai NTA Kano wanda shi ma Shenzhen Global Company su suke ɗaukan nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Tauraruwa TV wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ɗaukan nauyi. Akwai NTA Kano, NTA Sokoto wanda su da kansu suke ɗaukan gabarin sa wannan karatu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Aminci FM Kano wanda Alhaji Kabiru Hassan Sugungum da kuma Sautul Haq suka yi haɗin gwiwa wajen sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Garanti FM Kano wanda su kuma TM Yola Charitable Foundation su suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Express Kano, Express FM Kano Wanda ita ma Alhaji Ahmad Sa'id Sufi shi yake ɗaukar nauyin sa wannan karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Rahama FM Kano, wanda Sautul Haq su suke ɗaukar nauyin karatun. Akwai Pyramid FM Kano, ita ma Sautul Haq. Akwai Aminci FM Kano, ita ma Sautul Haq, Sautul Haq Committee, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Radio Kano, wanda TM Yola Charitable Foundation har ila yau su ma su suke ɗaukan nauyin sa karatun a wannan kafa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai har ila yau Radio Kano FM, waccan Radio Kano AM, wannan Radio Kano FM, wanda shi ma TM Yola Charitable Foundation su ne dai suke ɗaukan nauyin wannan sa karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Dala FM Kano, wanda JS Sheshe Enterprises ko kuma Charitable Foundation suke ɗaukan nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Garanti FM Kano, wanda Sagad Rice Mills suke ɗaukan nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Express FM Kano har ila yau, wanda Dr. Dallami Hayyo, sakataren ilimi na babban birnin tarayya na Abuja, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Hikima FM Kano, wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi har ila yau shine da yake ɗaukan nauyin sawa a wannan kafa, Allah ya sassaka masa da alkhairi. Akwai Bishan FM, wanda su kwamitin Sautul Haq su ne suke ainihin ɗaukan nauyin sawa. Akwai Premier FM Kano, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Premier FM har ila yau Kano, wanda Alhaji Ahmad Sa'id Sufi shine dai ya sake ɗauka, nan ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Freedom Kano, Freedom FM Kano, Freedom Radio, wanda Dr. Dallami Hayyo, wato babban sakataren ilimi na babban birnin tarayya na Abuja, ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Jalla FM, ita ma a Kano, wanda shi dai Alhaji Ahmad Sa'id Sufi har ila yau shine dai ya ɗauki nauyin sa wannan karatu. Akwai Hikima FM Kano, wanda Alhaji Sani Kalamu Wahid, Allah ya saka masa da alkhairi. Maganarsa ɗaya ne, ɗalibinmu ne. Kai da ka ji Kalamu Wahid ka san gaskiya da gaskiya ake mu'amala da ita, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Ataf FM Bauchi, ina jin na faɗa daidai ko? Ataf ko FM Bauchi, da kuma BRC Azare, da kuma BRC Alƙaleri, da BRC Toro, da kuma BRC Ningi. Waɗannan gidajen rediyo duka wanda ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a cikinsu shine Sanata Shehu Buba Umar, Sanata Shehu Umar Buba, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo mana ziyara wannan majalisi duk shekara. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Haka nan akwai Albarka Rediyo Bauchi, wanda Dr. Bala mai jama'a Wunti, Dr. Bala Wunti ya ɗauki nauyin sawa. Dr. Bala Wunti yana buƙatar addu'a mu ta musamman, kasancewar shi ne wanda yake wannan katafaren aikin masallaci. Baƙinmu da suka zo daga Kano suna ga irin aikin da ake. Masallaci ne na gani a faɗa, wanda ya ɗauko aikin, muke fatan Allah subhanahu wataala ya bashi ikon kammalawa, wanda muke fata in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya a cikinsa za mu gabatar da wannan tafsiri da iznillahi. Muna fatan haka tabbata, muna masa addu'ar fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Haka nan ya kuma ɗaukar nauyin sawa a Globe FM. A Globe FM, ina jin ita ma a nan jihar Bauchi, shi ya ɗauki nauyin sawa. Akwai BRC Toro, wanda iyalan marigayi Alhaji Adamu Garkuwa suka ɗauki nauyin sawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Rediyo Jigawa AM, wanda masallacin gidan gwamnati Jigawa su suka ɗauki nauyin sawa, wato kwamitin masallacin gwamnatin gidan gwamnati, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Andaza FM, ita ma a Jigawa, wanda Alhaji Garba Salisu Garba, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ɗaukan nauyi ba wai a cikin Ramadan kawai ba, har a wajen watan Ramadan, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Jewel FM wadda take Gombe, wanda wani bawan Allah ne yake ɗaukar nauyin sa karatun nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Queen FM Zaria, wanda ita kuma kwamitin Alhawariyun Foundation Su suke ɗaukar nauyin sawa, Allah saka musu da alkhairi. Akwai Alfijir Radio Katsina, wanda shi kuma Honorable Salisu Salisko shine yake ɗaukar nauyi, Allah Salisko ko, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Rock FM a Jalingo, ita kuma wanda Alhaji Aminu Shu'aibu Kawoje ko yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Lafiya Dole a Maiduguri, Allah ya ba da zaman lafiya, wanda Alhaji Malam Kyari yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Zamzam FM Tasawa cikin jihar, cikin ƙasar Niger, Niger Republic, wanda Alhaji Rabe Tasawa, Allah ya saka masa da alkhairi, yake ɗaukar nauyi. Akwai Freedom Radio Kano, wanda har ila yau JS Sheshe Charitable Foundation su ne suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu. Akwai Aminci FM Kano, wanda Dr. Dallami Hayyo, babban sakataren ilimi na Abuja, yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Har ila yau akwai Garanti FM Kano, wanda Shenzhen Global Company suka ɗau nauyi, wanda a baya ma mun ji wasu da suka ɗau nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dala FM Kano, wanda iyalan marigayi Professor Jibril Isa Diso, Allah ya ji kansa da rahama, suke ɗaukar nauyi, Allah ya gafarta masa ya kai masa wannan lada kabarinsa. Akwai Dala FM Kano, wanda Sani Aminu Electronic Store suke ɗaukar nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alheri FM Maradi, jihar ƙasar Nijar, wanda su ma suke ɗaukar nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Ta'awun TV, Ta'awun TV, wanda dan uwa wanda kamfanin Dan Marina Petroleum suke ɗaukar nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Amfani FM Maradi, wanda Alhaji Abubakar Kantin Sauki yake ɗaukar nauyi, Allah ya ƙara masa sauƙi cikin lamarinsa. Akwai Nagarta FM Maradi, wanda Alhaji Mustapha Rimbo yake ɗaukar nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka nan akwai Alfijir FM Katsina, wanda shi dai Dan Marna Petroleum shine yake ɗaukar nauyi a nan ma, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Martaba FM, ban san ina take ba, Martaba FM, wanda ita ma wanda suke ɗaukar nauyi sune Nisa'u Sunna ta Funtuwa, tana yiwa a Funtuwan ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Unity FM Jos, Unity FM Jos, wanda yake ɗaukar nauyi shine Ibzar Charitable Foundation, Allah su ma ya saka musu da alkhairi. Na san watakila akwai wasu kafofin waɗanda ba mu san da su ba, da bayan Allah waɗanda ba mu san da su ba, Allah ya san da su. Muna musu addu'ar Allah ya karɓa, ya sa musu a cikin mizanin su, ya ba su ladan abin da suke yi. Sannan akwai kafofi na zumunta da zumunta, social media a nan da dama, wanda suke sa wannan karatun a shafukansu, su ma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Sannan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka ma wanda yake mai masaukin mu a shekarun baya da suka wuce, Alhaji Umaru Yame, wanda shine yake ba mu wato masauki da kula da mu tsawon shekara 13 ko tun 2012, tun 2012 har zuwa a wannan lokaci, shine yake ɗaukar nauyin bakuntan mu. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi, wanda bai gajiya ba har yanzu. Haka nan muna addu'a ga Alhaji Yakubu Shafa, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu taimaka ma wannan tafiya ta tafsiri duk shekara, kuma a bana shi ya ba mu masauki. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala saka masa da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsa. Muna godiya ga jami'an tsaro duka wanda suka taimaka mana, musamman 'yan civil defense wanda suka ba mu kulawa a cikin wannan wata gaba ɗaya. Muna addu'ar Allah ya karɓa musu. Akwai 'yan jami'an 'yan sanda, akwai jami'an DSS, akwai ainihin sojoji da sauran jami'an tsaro, wanda kowannensu ya ba da gudunmawa wajen ganin an samu zaman lafiya da security wanda inda ake karatu da kuma wato faɗin jihar gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga 'yan agajin Izala da waɗanda suke taya su aikin su, wanda kullum a cikin tsara yadda wannan tafsiri zai gudana suke, musamman ababen hawa da shige da fice na wannan wuri. Su ma muna addu'ar Allah ya saka musu daga alkhairi, daga shugabanninsu da manyansu da ƙananansu.
Haka nan har ila yau muna addu'a ta musamman ga duka 'yan uwa waɗanda suka samu halartar wannan wuri, suka kawo mana ziyara ta girmamawa, ta ƙara ƙarin ƙarfin gwiwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda nake mika godiya ta musamman ga ɗalibai na waɗanda koyaushe muke tare da su, muke shige muke tahowa mu koma tare da su, Dr. Ibrahim Adam Disina, wanda kun ga dai kullun tsaye yake a nan, to yadda yake tsanan a ko ina ma haka yake tsaye. Muna fatan Allah ya karɓa masa. Akwai Professor Mansur Isa Yalwa, wanda shine yayi ta zirga zirga da ni kamar yadda ku sani har zuwa lokacin da ya tafi Umara, ya bar abin a wajen dan uwa Malam Yahaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dr. Usman Giyade, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Dr. Ahmad Tijjani, akwai Sheikh Shaya'u Yusha'u, akwai Malam Dawud, wanda duka waɗannan suna tare da mu ko da yaushe. Akwai Alaramma Abubakar Rariya, wanda shine yake ja mana baki tun lokacin da muka fara. Muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓa musu. Akwai Alaramma Sadisu, wanda shi ma kullum muna tare da shi, tare muke shan ruwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da ƴan uwa Ahlul Khairi Foundation, Ahlul Khairi Foundation, wanda su ne suke ɗaukar gabarin tsara lakcoci da ma tsara hudubobi da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin wasu daga cikin malamanmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Malam Salisu Al-Ihsan, akwai Malam Bukhari Mu'azu, wanda ba sa ƙasa a gwiwa wajen tun kafin azumi suke bibiyar wannan abu har kuma zuwa yanzu suna ba da tasu gudunmawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai 'yan agajin da muke tare da su, da Malam Yahaya wanda ya karɓi Malam Mansur, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Akwai dattawa na wannan masallaci wanda kullum nan nake zuwa in same su, suna riga ni zuwa, manyan dattawa wanda shekara da shekaru muna tare da sunan. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓa musu, ya kara musu lafiya da nisan kwana mai albarka. Waɗanda suka rasu daga cikin su kuma Allah subhanahu wataala ya ji kansu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya ya kara musu. Kuma mahalarta wannan guri muna muku addu'a da ƙarfin gwiwa da kuke bamu wajen halartar wannan tafsiri tun daga lokacin da za a fara shi har a rufe shi. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, ya sa abin da aka karanta anan ya zanto mai amfani gare mu gare da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa ya zanto kadarko na shiga gida aljanna. Yan uwana da suka zo daga Kano
Da kusa, a madadin wato kwamitin tafsiri da kwamitin masallaci da kuma jama'atul ba su duka wata mata a Bauchi da wannan ziyarar ban girma da kuka kawo, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku a mizani. Muna fata kamar yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Babban godiya zan sake jaddadawa wajen shi malamin jagoran mu, wato Profesa Muhammad Sani Kwari Lemo. Ba abin da za mu gaya maka, gaskiya sadaukar da kai da kake kowace shekara ka zo tun farko har ƙarshe wa'azin nan. Mun gode wa mun gode masa da lafiya da ƙarfin jiki da ya baka a kan kowane lokaci. Duk abubuwan da ka faɗa, Allah ya sa maka albarka. Saboda ƙarancin lokaci, zan yi kira musamman ɗaliban ilimi da wanda suka saurari tafsirin kwanan nan da sauransu. Akwai abubuwa da dama wanda gaskiya mun amfana da su, mun amfana sosai tun daga farkon watan, farkon wannan tafsiri, kisan Ummuna Aisha, wanda har ya kawo yanzu abin da muka karanta yau. To ina kira da ɗaliban ilimi da dukkan yawancin wanda suka halarci wannan tafsiri ya zama sun yi abin da ake kira take away, wato guziri wanda za ka ɗauka. Guziri na karatu irin wannan guziri ne wanda bai karewa, kana tafiya da shi, kana amfani da shi, amma bai kare bai lalacewa, bai rufewa, to sai dai har iya lokacin da kwanakin da Allah ya yanka. Saboda haka tabbatar da cewa mun yi amfani da take away ɗin nan don ya zama da cewa mun ƙarfafa wa malam gwiwa wajen karantarwa a dukkan wurare. Saboda haka a ƙarshe wannan, kamar yadda nake kira wani lokaci a gare ka, na kan ɗauki wani subject wanda zan so a ci gaba da taimakawa wajen kiran jama'a. Akwai laccar ka da ta bani sha'awa wanda kai a university na sojoji na zama na biyu. Na duba wannan lacca Sunna TV, wato ina iya cewa Kandaliyar tauhidi ne. Saboda ci gaba da jan hankalin mutane wajen tauhidi, don shi ne in ya tabbata ya kammala, to duk sauran abubuwa za su biyo baya. Saboda haka muna muku godiya. Duk lokacin da ka samu dama a majalisi a ko ina ne, a ci gaba da wannan. Shi ma kuma Dr. Ibrahim, yanzu da kai aka samu wani window, aka samu kafa, ina so a maimaita wannan lecture, mutane za su fahimci abin da nake faɗa, don an amfana sosai ba. To ina fata malam, kamar da ka zo lafiya, kullum muke maka fatan alheri. Allah mai da kai lafiya. Allah ya yi wa rayuwarka albarka da iyalanka gaba ɗaya. Kai mu baɗi, duk roƙon da zan yi ko kuma godiya da zan yi, ka riga ka yi, babu wani maimaici. Saboda haka muna fata Allah kai kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abu na ƙarshe, za mu kirayi Malam Suleiman Yusuf Bashir da sakataren hukumar alhazai da zo ba sai a ƙarshe. Saboda haka malam ya amshi ya almace da ba. Allah ya saka da alheri. Ɗaya daga cikin shi ma fassarar tafsirin sa ne yanzu haka ya rufe nashi, ya zo don ya halarci rufe tafsirin malam. Malam Suleiman Yusuf Bashir, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi baki ɗaya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Gwallaga.
Ajiya.
Bismillah malam.
Ni fa zan katse abun nan fa.
Don ya yi jawabi, shine shugaban majalisar malamai kuma shine babban limamin masallacin nan da muke ciki, masallacin Gwallaga, kuma malamin malamanmu ne. Malam, Tsawon shekara 40 ana ta ayyukan alheri.
Director. Au, na ma kashe mic ɗin ma shi.
An kai shekara 70 still a duniya. Allah ya ƙara albarka a rayuwa. Ana faɗin shekaru ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun
Man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Idan shekaru suka yi yawa, ana kuma kan aikin alheri, sai a ce mutum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci, ya haɗa mu a ɗaya daga cikin munasaba guda uku wanda Allah subhanahu wataala ke yaban su, cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fasawfa nutihi ajran azima. Dukkan wannan a hanyoyi wanda Allah subhanahu wataala ya yaba guda uku, to wannan zama na tafsiri ya kunshe su. Da haka, a bisa bayanan da jama'a suka gabatar, zan ƙara da cewa magana manzo tsira da aminci Allah tabbata gare shi, la yashkurullaha man la yashkurun nasa aw la yashkurun nasa man la yashkurullah. Da haka muna gabatar da godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci, da kuma ɗawainiya waɗanda suka ɗauki wannan ɗawainiya na tafsiri tun daga wajen tunani har abin da za a bayar. Muna fata Allah maɗauki ya saka musu da alheri. Malam kuma da ke takowa musamman takanas ta Kano ya zo ya zauna da mu wajen wata guda, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa wannan al'amari a cikin abin nan mizanin ayyukansa. Yanzu malam ba shi kaɗai ba, ya fitar da mu a irin duniya ne gaba ɗaya, tunda kusan abin nan West Africa dai da kewayen abin nan Najeriya duka sun halarci wannan waje. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
A ƙarshen ƙarshe, muna kira baƙi da suka halarci wannan tafsiri da waɗanda bayanin da ke musu nan gaba da sauran mutane cewa bana bayan tafsirin da malami da kuma lacca da ya saba yi, ya yi bita ta musamman a kan wani topic na musamman da suna a sunan ilahiyya a mafhumuhu wa khasa'isuhu, wanda wata makala ce da malam ya rubuta ta ya gabatar da ita ko a Gambia ne ko kuma a ƙasar Ghana, a Najeriya ne, a Abuja, a taron su na malaman Afirka da suke Na shekara-shekara sai zan cewa mu ɗaliban boko
Mu muka fara samun damar aka sa mu a gaba, aka koya mana wannan abin, duk da cewa wasu ɗan tsosana daga nesa ta hanyar Muna alfahari da wannan, kamar yadda muna addu'a wa malamin mu Malam Jafar.
Ba mana mic. Mic Hannun director zai baka mic.
Akwai
An karɓo mic ɗinka ba, an karɓo mic ɗinka.
Wanda babu su a duniya gaba ɗaya sai daga Bauchi. Daga ciki a nan ma shi ne kaɗai Malam Jafar ya karanta littafin Bi Makka Imam Nafi daga farko har ƙarshe, da littafin a tafsir fi ulumul Qur'an daga farko har ƙarshe, da littafin Lamiya Ibn Taymiya daga farko har ƙarshe, da littafin Usulul Iman daga farko har ƙarshe.
Nawa ya wannan? Nawa ya wannan? TikTok. Baba, naka ne wannan, baba? Baba da naka ne wannan?
Da littafin da littafin da littafin.